Zazzafar rigima ta kaure tsakanin Samha M Inuwa da Maryam Keke. Gwamnatin Nijar ta haramta wa 'yan Najeriya shiga ƙasar. Wata zazzafar rigima tsakanin jaruman Kannywood mata, wato jaruma Samha M Inuwa da jaruma Maryam Keke, ta kaure a TikTok, inda suke ta aika zafafan maganganu a tsakaninsu. Ga maganar Samha, daga bisani kuma za ku ji maganar Maryam Keke wadda ake wa laƙabi da Auta.
Wai waye shi? Kutuma kura ubanta ne shi, kuma shi ya fi ubanta, wallahi ya fi ubanta kuma ya fi uwarta. Don kutuma durin uwarta Autan.
Ke butulu ce, kowa ya sani Samha. Na faɗa Samha ke butulu ce. Bai ta take bai sunanki Samha in ba butulu ba? Kina da wani suna? Gaya mun bai sunanki.
TikTok gidan rigima, TikTok gidan hatsaniya da hayaniya. Yanzu dai kamar da kuka ji kaɗan, to wata kakkausar rigima ce ta kaure tsakanin jaruman Kannywood guda biyu, wato Samha M Inuwa da Maryam Keke wato Auta, inda kowace a cikinsu take aika wa 'yar uwarta zafafan maganganu da zage-zage. Ita dai Samha M Inuwa da Auta wato Maryam Keke ƙawaye ne su sosai da sosai, kowa a haka ya san su. Aminan juna ne su, duk inda kaga Samha zaka ga Auta, haka duk inda kaga Auta zaka ga Samha. Sai dai yanzu ba haka zancen yake ba, domin kuwa tuni an tarwatse an yi uwar watsi. To amma me ya haddasa wannan rigima ta aminai ko kuma ƙawaye wato Samha da Auta? Abin da dai ya faru a taƙaice shine Samha tana yin shirin kai tsaye akan shafinta na TikTok wato live program. Sai aka shigo da zancen Auta a cikin tattaunawar, inda Auta take korafin cewa a wannan lokacin a cikin gidan Samha wato a live ɗin Samha na TikTok, an ci mutuncinta, an wulaƙanta ta, an zazzage ta, an kuma yi gulmarta.
Ki a gidana, ki faɗi wanda ya zage ki a gidana. Ki faɗi wanda ya zage ki a gidana. Ki faɗa min waye zage ki.
Gaskiya na faɗi gashi nan. In ke ba
Waye ne ya zage ki a gidana? Ki kira min sunan wanda ya zage ki a gidana. Ki kira min suna.
Ni Maryam Ahmad na gani.
To waye ne ya zage ki? Kira suna mana. Ki faɗi sunan wanda ya zage ki a gidana. Ki faɗi suna. Ha to kin ga babu kenan. Babu kenan. Tunda babu kenan. Ni na yi magana akan Auta jiya amma ba wanda ya zage ki a gidana. Ni na yi magana akan ki jiya amma ba wanda ya zage ki a gidana.
To yanzu dai akan wannan rigima bari ku ji saukan mangwaron da Samha ta yi wa Auta, inda Samha ta yi mata zazzagar zage hatsi daga tumu.
Wai waye shi? Kutuma kura ubanta ne shi, kuma shi ya fi ubanta, wallahi ya fi ubanta kuma ya fi uwarta. Don kutuma durin uwarta Autan.
Da movies take yi, da movies take yi fa.
Ko ya ɗauka da buwa yanzu nan sai ma wata mace wallahi.
Ba da movies
A'a, movies ne ta ce ya ce mata
Kina ji na, ta yi da ni, ta yi da Samha, ta yi da shi shi ma.
Yawwa, shi ma ta ce a gaban shi dai aka yi kuma bai magana ba. Ta ce ke kuma kin ce su suke zama ana sa musu coins a kansu 5,000.
Su suke zama ana sa musu coins 1,000 2,000, ana ce musu target 1,000 2,000, ƙarya nake yi? Ba sa zama a ce musu target 1,000 2,000. Ba sa zama a ce musu target 1 target 2,000 ba. Ba maula suke yi ba? Ba sa yin haka ne ƙarya na mata? Na mata ƙarya ne, ita ta yi kaɗan da mata ƙarya ke kuma ta sharing ta dawo.
Ba ma wai ba ita ta kawo ba da kanta ba, da kanta ta zo ba.
Dukkansu haka suke yi, dukkansu haka suke yi. Durin uwarsu dukansu haka suke yi. Wanda ya riga min gindin uwarsa duk haka suke yi. Ƙarya na yi?
Aminiya, it's okay.
Kura uba shegu.
Yeah, it's okay.
Ya wuce a haka.
Ya isa, it's okay.
Ya kana faɗa min yake? Kamar ya taɓa faɗa mini. Ba kike tsoro.
Ba tsoro ba ne ba, rigima tana kwance ba a
Kike tsoro a sina.
Cewa
Ba wanda yake wata ba wanda yake da aljanna.
Kin san ba na tsoro. Kin san ba na
To akan me nake ce kana faɗa mini? Autan banza, autan wofi? Akan me nake ce kana faɗa mini?
Rigima tana kwance ba a tada ta.
Ba wanda ba zan iya zagin tsinin gutsun uwarsa ba, kowa zan iya cin durin uwarsa in gaya miki. Na rantsa miki da Allah in gaskiya na ne.
Samha.
Wannan dabbancin wawanci ƙarya aka yi ba zuwa
Sama da Allah
It's okay.
1,000 target 2,000 ƙarya aka yi ba sa yi.
Sama, dan girman Muhammad Rasulullahi ki haƙuri.
A shin an musu ƙarya ba sa yi, su zo su yi musu, su zo kowa zan ɗauko shi ba sa yi. Dukkan su haka suke yi. Maula suke yi, na faɗa maula suke akan TikTok, ana tara su a gidan a live a ce musu target 1,000 target 2,000, dukan su haka suke yi, ba wacce ne wa ƙarya. Duk haka suke yi. Ba na tsoron kowace shegiya wallahi. Idan akwai wanda ba ta haka ta fito ta yi magana, duk haka suke yi, maula suke yi. Ba su da sana'a kuma na faɗa maula suke yi. In kuna.
Tsoron su, ni bana tsoron su, bana tsoron kowa wallahi, Allah kawai nake tsoro. Kuma ya musu rana, kuma yana kan musu rana, kuma wallahi ya musu rana. Shi wanda suke zagin ya musu rana.
Ai kuwa daga nan Auta ita ma ta ce ba za a yi babu ita ba, tunda dai tana da wayarta, sannan ita ma tana da shafi a TikTok. Don haka ita ma ta buɗe shirin kai tsaye akan shafin nata na TikTok. Ta aika wa Samha M Inuwa tsantsagwaron zagin tsamar tsaki. Bari kuma ku ji kafin mu dara a labarinmu na gaba.
Sani wallahi. Ke butulu ce, kowa ya sani Samha. Na faɗa Samha, ke butulu ce. Bai ta take bai sunan ki Samha in ba butulu ba? Kina da wani suna? Gaya mun me sunan ki. An akwai wani sunan ki?
Wai Auta.
Ni Maryam Ahmad, idan akwai wani abin kika taɓa mun a rayuwar ta duniya sama, ki fita kin taɓa mun wani abu, babu shi. Ba ki da komai da zaki iya bani wallahi. Ba ki da abin da zaki iya bani, saboda haka idan kika yi min sai na miki dan mai cin uwarki.
Idan ce ke ku mata.
Uwar wani naki.
Wai me sunan wannan yarinyar ne Asiya? Hasina ko?
Ha? Hauka ake?
Ita ce take maganan nan?
To banda abinki wannan di in ana magana ma ita wannan ai ba a ma kama sunanta. Ita wannan a cikin 'yan mata ma wallahi in aka aje ta aka aje miliyan 10 ba zan ɗauka ba.
Ita wace ce? Ita wace?
Ita wannan Hasina din ana magana kina kiran sunanta wace ce ita?
Wannan da Hasina take ko Hasina?
Faran kaɗa miya? Ana magana ma a lissafo da
Wallahi wancan yarinyar ita ce babban shedaniya wallahi.
Wallahi ban san ta ba wallahi. Matsala ta
Sai ta zo nan ta yi shiru, ta je can ta yi shiru.
Wai ke waye santa? Wai ke waye santa ma in ba yau ba ke ma da
Ita wannan karan kaɗa miyan ana magana ma wake ma lissafowa da ita.
Waye santa to ina muka santa?
To Allah ya shirye ta, Allah zai Ita ta ce ita munafuka ce.
Wa ma ke lissafowa da ita?
Auta da abin da suka yi musamman sun yi daidai.
To wannan kenan. A wani labarin kuma abin da ake tsoro, abin da ake gudu ya faru. Domin kuwa a halin yanzu gwamnatin ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ta haramta wa wasu 'yan Najeriya shiga ƙasar. Abu kamar wasa, ƙaramar magana tana nema ta zama babba, ko ma a ce ta zama babba. Domin kuwa tsohon zumunci tun iyaye da kakanni da mutunci da dangantaka tsakanin Nijar da Najeriya tana nema ta zama tarihi. Sai dai amma ƙasar Nijar ɗin ta ƙayyade wasu mutane daga Najeriya waɗanda su ta hana shiga ƙasarsu, wato masu yin amfani da fasfo ɗin tafiye-tafiye na ƙungiyar ECOWAS, wanda hakan ya nuna cewa wannan faɗa ko kuma dakatarwa zuwa ƙasar Nijar ya shafi iyayen ƙungiyar ECOWAS ne banda sauran 'yan Najeriya. Ƙasar Nijar dai ta fara wasu shirye-shirye na sanya takunkumi ga duk wani mutum wanda ya fito daga ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka wato ECOWAS, kan cewa daga yanzu kar wanda ya suke ƙara shigar musu ƙasa. To kamar dai yadda aka sani a dambarwar da ta faru a baya, wanda ƙasar Nijar ta fice fit daga ƙungiyar ECOWAS da ita da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ƙasashen suka sa almakashi suka datse duk wata alaƙa da ke tsakaninsu da ƙungiyar ECOWAS. To sai dai wasu na ganin cewa wannan mataki na ƙasar Nijar ba iyakan 'yan ƙungiyar ECOWAS kaɗai zai tsaya ba, hatta fitaccen mawaƙin siyasa na Najeriya Dauda Kahutu Rarara da shi da makusantansa na jikinsa irin su Aisha Humaira da sauransu. Babu wanda ya sai sa ƙafa ya shiga ƙasar Nijar a cikinsu.